Alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barka da warhaka, barka da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV mai albarka, UG Channel TV. Cikin shirin mu mai suna Daga Mawaƙi. Insha Allahu muna tare da wani mawaƙi daga cikin mawaƙan harkar musulunci ƙarƙashin jagorancin Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah. Insha Allah kai tsaye za mu je ga mawaƙi. To shin ko za ka iya bayyana wa masu kallo da sauraron mu sunanka?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Tahir Ali, amma ana kirana da Abbati, insha Allah.
To a ina aka haife ka da tarihin rayuwarka a taƙaice?
To, ni dai an haife ni a garin Potiskum, ƙaramar hukumar Yobe, jihar Yobe State. To, na taso a nan nake rayuwa, a nan na girma, a nan na yi makaranta. To, a taƙaice dai, a nan.
Insha Allah, a taƙaice dai rayuwa dai ake magana. Ka fara makaranta a garin Potiskum daga firamare ne ko kuma makarantar allo ko makarantar boko?
To, na yi karatu wanda ake kira na allo ɗin da kuma islamiyya dai haka, daga baya nan kuma na ci gaba da karatun littattafa. Sai kuma shi karatun da na yi na ɓangaren boko ban wuce matakin sakandare ba, insha Allah.
To ya aka yi ka fara gudanar da harkokin waƙa?
To, dalilin da ya sa na fara waƙa, wato kasantuwar na kasance tun tasowa ta mai yawan sauraron waƙoƙi, abin da ya shafi ƙasida na mawaƙa kenan na harkar musulunci. To gaskiya wannan shine ya ja hankali na, ya yi tasiri a raina har ya kai ga ya sa ni sha'awar ina so ni ma na ga na fara. To zan ce wannan shine dalilin da ya sa na fara waƙa ɗin, insha Allah.
Adadin kimanin shekara nawa ka yi kana waƙoƙi haka?
To gaskiya dai tun ina yaro sosai ina waƙoƙi, ina rubutawa a takarda haka ina karantawa, duk da cewa lokacin ban san ƙa'idojinsu ba na su ƙafiya da sauransu. Kawai dai ina rubutawa ne haka a littattafai haka ina ajiyewa. To farkon lokacin da in fara buga waƙa a Abuja ne, da yake a can nake aiki. To na fara buga waƙa ne a lokacin 2013 ne shekara, ba zan manta ba. To wani lokaci ina kwance ina bacci sai na yi mafarki na gani ina waƙa. Har na taso kuma daga baccin dai na ji karin waƙan bai fita daga raina ba. Ina jin shi a raina. Sai na ji cewan gaskiya wannan ba zan bar shi ya wuce ba haka, zan rubuta. Sai na rubuta sannan kuma na yi recording ɗin shi karin waƙan a waya. Yauwa da na yi wannan na ɗauka shine sai dai da na samu lokaci na zauna na rubuta su mai kyau baitocin na tsara. Sai dama akwai wani abokina da in ke gaya masa sai ya ce ai ko yana da wani aboki ɗan Kano ne ma yana waƙa, amma waƙoƙin da yake abin da ya shafi irin na soyayya ne haka. To irin wannan waƙoƙin yake yi. Sai ya ce da Allah, sai ya ce da Allah ya raka ni, ya haɗa ni da shi mana. Sai ya ce zai haɗa ni da shi. Shi kenan ya bani lambarsa, na kira shi muka haɗu, ya mar bayani cewan gashi gashi ni ina so na fara waƙa amma shine farkon waƙa na. Sai ya ce ina so ya raka ni inda ake buga waƙa ne. To shine sai ya raka ni studio ɗin muka je mu. A nan ne na fara buga waƙa. Ita ne waƙar da na fara yi ta farko wadda na yi wa Imamu Ali alayhi salam. Ita ne waƙar da na buga. Waƙar sunanta Tekun Kyauta. Insha Allah.
Na'am, kenan dai a taƙaice ka fara waƙa ne wa Imam Ali salamullahi alaihi?
Eh lalle a shi na fara yin waƙa. Duk da cewan a baya akwai waƙoƙin da na yi kamar abin da ya shafi maulidi da sauransu da kuma yabo haka na annabi. To wannan daban ne tun da dai ban shiga na buga su a studio ba. Wannan dai ita ne waƙar da na fara yi, na buga ta fito aka ji ta, mutane suka ji kuma aka yaba. Ita ne.
Ko za ka iya bayyana wa masu kallo da sauraron mu sunan waƙar da ka fara rubutawa ta farko?
To waƙar da na fara rubutawa ta farko da yake na yi ta ne a abin da ya shafi maulidi ne.
Na'am.
To dai gaskiya ban riƙe sunan waƙar ba amma dai na yi baitoci ne sosai, duk da cewan lokacin kamar yadda na faɗa ban iya kiyaye ƙa'idojin waƙa da su ƙafiya da sauransu ba. Amma dai na rubuta baitocin sosai sun yi kyau kuma ina karantawa. Shine waƙar da na fara yi kenan. Amma waƙar da na faɗa ɗin nan ita ne wanda na fara bugawa a studio ta Imamu Ali. Ita ne waƙa ta farko.
To na'am.
Wace matsaloli ko kuma wane irin abubuwa ka fara fuskanta yayin da ka fara waƙa? Da yake shi mawaƙi ko kuma dukkanin abin da ake fara shi a rayuwa, farko akwai wasu jarabawowi da kuma waɗansu ƙalubale da suke zuwa wa shi wannan mutumi da yake gudanar da wannan al'amarin. Kai shin wani matsala ko kuma wani ƙalubale ka fuskanta yayin da ka fara ita waƙa?
To lalle ni dai gaskiya zan iya cewa ban fuskanci wani matsala ko ƙalubale ba a lokacin da na fara yi. Dan lokacin da na je nima studio nake yin wannan waƙar, dan mutanen gurin ma duk suna yabawa. Har shi mai studiyon ma da na yake mar bayanin cewa ita ne waƙa na ta farko, ya yi mamaki sosai ganin yadda nake bin kiɗa ɗin da kuma yadda nake tafiyar da waƙar yanda ya dace a kan dai a tsari da yanda ya kamata ne. Sannan ita ma da yake lokacin akwai wanda ta taya ni amshi, wata 'yar islamiyya ne haka, ta yaba sosai har ma ta yi mamaki cewa wannan ne waƙa na na farko, har ma ta roƙi na ba ta kyautar kiɗan data ɗin waƙan kenan za ta yi amfani da shi. To saboda haka gaskiya ban fuskanci wani matsala ba a lokacin da na yi wannan in sha Allah.
To Malam M Tahir, daga cikin waƙoƙinka wacce ce waƙar da ta fi kwanta ma a rai, ta fi burge ka kuma ka fi alfahari da ita?
To gaskiya waƙar da ta fi burge ni wanda in ina yi ma nake jin daɗi, take shiga raina sosai, ita ne waƙar da na yi ma Sayyida Zahra alayha salam wadda na yi mata suna Mai Darajoji. Ita ne waƙar da na fi jin daɗi in ina yi.
To shin ko za ka iya ɗan rera mana waɗansu ɗan baitoti daga cikinsu ko da kaɗan ne domin masu sauraron mu su ɗan nishaɗanta da shi?
To in sha Allah ba damuwa ai. Mai darajoji Fatima 'yar manzon tsira, ni ke na riƙe yabonki ba zan daina ba ya Zahra. Bismillah Allah Rabbi mai tsarkin mulki, ambatan sunanka a dukkanin farkon aiki, ya fi kyau dan kai ne kaliki ni makaluki, ni makaluki, ka taimaken zan yi yabon Fatimatu Zahra. Rabbi salli ala nabiyyi khairul kulliya, da Imamu Ali ƙaninsa babul ilmiya, da Sayyida Zahra Fatima hurul insiya, Haura'ul insiya, Imam Hassan da Husaini da Zainabul Kubra. Ya Imamu Khumaini Rabbi yayi muku alfarma, da Shehu Usman ɗan Fodiyo kaji mazan fama. Labbaika Zakzaki ne maka bai'a da hannun dama, bai'a da hannun dama. Mujaddadi Allama Shehu ɗan Zahra mai darajoji Fatima 'yar manzon tsira. Ni ke na riƙe yabonki ba zan daina ba ya Zahra.
Kai, wannan waƙan gwanin daɗi gare shi. Gaskiya kafin nan a ce mun rabe, dole ne zan buɗe Bluetooth ɗin wayata ka tura min wannan waƙar domin ni ma in je in nishaɗanta da ita. Sannan kuma su ma masu kallo na san za su buƙaci a ce wata rana sun yi karo da wannan baitoci naka. To ala ayyi hal, kamar yadda ka daɗe kana waƙoƙi, yanzu kana da kimanin waƙoƙi guda nawa kenan da ka zamana ka riga da ka buga su sun shiga ga al'umma?
To lalle dai gaskiya na daɗe ina yin waƙa kam. To amma da yake tun a farkon lokacin da nake yarinta na ina yi, to waƙoƙin dai kawai ba wai ina zuwa na buga ne a studio ba. Wasu ina yin su ne in rubuta in ajiye. Sai kuma daga baya bayan nan wasu waƙoƙin muna yin su ne a wajen program in an gayyace mu ko in an faɗi wani mauɗu'i. Kamar misali akwai wasu waƙoƙin ma na aure ne haka muke yi ko na walima ko kuma na gama makaranta haka. To ka ga waɗannan irin wannan wasu muna karantawa ne a wajen, wasu kuma muna bugawa. To a taƙaice dai gaskiya waƙoƙin da na buga su a studio har mutane suka ji, lalle ina ganin ba za su wuce guda 50 ba ne in sha Allah.
To masha Allah. Menene kenan ya ja ra'ayinka har ya sa maka sha'awan cewa kana ji, kana so ka fara gudanar da harkoki na waƙa haka, musamman ma waƙoƙi na addini?
To Gaskiya abin da ya ja ra'ayina ya sa mun sha'awan cewan na ga na fara yin waƙa shine da yake na kasance ni ina yawan sauraron waƙoƙi ɗin, musamman na harkar Islamiyya ɗinnan. Ina yawan sauraron waƙoƙin. To daga ciki akwai a mawaƙan akwai wanda na ji a wani baitinsa yana ambatan cewan daga cikin a'imma sun yi magana akan cewan wanda ya yi mana waƙa ko da baiti ɗaya ne, to sakamakonsa tukwicinsa gidan aljanna ne. To gaskiya wannan ya yi tasiri a raina, ya ƙarfafa ni wajen jin cewan na ji nima na samu na yi. In sha Allah kuma ina ta dai addu'a da ƙoƙarin yi ɗin, sai ya zama Allah ya taimake ni har nima na kasance cikin masu ba da gudummawa a wannan ɓangaren. To wannan shine.
To insha Allah, Malam Muhammad Tahir, wace shawara za ka bayar ga mawaƙa masu tasowa da kuma manyan mawaƙa da suke a faɗin cikin gwagwarmaya?
To shawarar da zan bayar a matasan mawaƙanmu shine, duk da cewa ni ma ina cikin matasan ne, to shawarar da zan ba mu shine duk wanda ya ji cewan yana so ya yi ko kuma yana jin sha'awan ya yi ɗin, yana ji a ransa zai yi, to in ya fara kar ya sare, ya ji cewan zai yi. Dan akwai wasu suna so su yi, sai sun fara sai su kasa yi, ko kuma su ji suna sun fara yi su ji cewan ko akwai wahala ko kuma a'a ba za su iya yi ba. To lalle ni ina ganin in dai mutum ya ji cewan zai yi ɗin, ya sa himma da nacin yi, zai iya yi, tunda abu ne wanda mutum da yake yi kowa zai iya yi in yana so. Duk da ma dai cewan ita waƙa ɗin baiwa ce, kowa da irin baiwar da Allah ya masa. Amma in mutum ya sa nacin yana so ya yi da kuma ƙoƙarin fatan ya yi ɗin, to Allah zai taimake shi a kai. Sai su kuma ɓangaren manyanmu, to shine dama shawarar ita ce, ba zai wuce in ce duk wanda ka ga cewan yana so ya yi ɗin, yana ƙoƙarin ya taso, to a tallafa masa, a taimake shi da ƙarfafawa da shawarwari da kuma nuna masa natijan da yake ciki da kuma darasin da na baya suka bayar a cikin waƙoƙinsu da kuma yadda zai zuwa gaba zai kasance har abin ya zama ya yi tasiri, ya ba da gudummawa sosai. To shine shawarar da zan bayar.
To insha Allah, mawaƙa masu tasowa da kuma manyan mawaƙa, kun ji shawaran da Muhammad Tahir ya riga ya baku. To a nan muka kawo ƙarshen hira da wannan mawaƙi mai fasaha wanda Allah ya yi masa baiwa daban-daban, musamman ma ta waƙa. Wanda duk wanda yake garin Potiskum ya san waye Muhammad Tahir. To insha Allahu wannan shiri zai ci gaba da zuwa muku daga UG Channel TV mai suna Daga Mawaƙi. Ku ci gaba da bibiyan UG Channel TV domin kallo da kuma sauraro da ilmantarwa da kuma nishaɗantuwa. UG Channel TV tawa ce kuma taku ce.
Ya harisun alaina, ya harisun alaina.